الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة منه وبركاته جماعة المسلمين. Yau rana ta huɗu ga watan Ramadan mai albarka, kuma rana ta uku da fara tafsiri a wannan masallaci masjidin Sahaba. Kuma yau rana ce ta Talata. To, kamar yadda aka saba, kafin mu ci gaba inda tambayoyi, mukan so mu amsa tambayoyin. Wace tambaya ce a hannunku?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mallam, yan uwa suna tambaya dangane da ladduban karanta Alƙur'ani.
Alƙur'ani mai girma yana da adabu, yana da ladubba, yana da ƙa'idodi, yarhamukumullah, da ya kamata a kiyaye domin karanta shi. Duk abin da ka sani yana da ladubban shi. Misali, inda za ka je ofishin wani babba, shi ba a ƙwanƙwasa masa ƙofa. Misali, ba shi ladabinsa kenan, ka kiyaye kaza. In ka je, akwai kujerar da bai kamata ka zauna a kanta ba saboda kila ajinka bai kai ba. Wannan misali shine mai na protocol na mutane da ladubbansu. To, inda ɗan adam yana da ƙa'idodin shi, to littafin Allah ne fi cancanta ka ba shi aji mafi zama ƙololuwa kuwa. Wannan na ba ku shimfiɗa ne kafin amsa tambayar. Daga cikin ladubban karatun Ƙur'ani, ana so ka ci asuwaki, a tsarkake ma Ƙur'ani hanyarsa. Sannan in so samu ne ka fuskanci alƙibla. Sannan ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan ka yi basmala. Yana daga cikin ladabin karatun Ƙur'ani, kada kana yi kana katse shi. In ka fara sai ka dire. Shi yasa ko da mutum ba karantawa yake ba, waɗanda suke sa karatun Ƙur'ani a lokuta da dama saboda taro ko lokacin sauka, sai a sa karatun Ƙur'ani wai don jan hankalin mutane kusan gafa abin da muke yi. Sai ka iske kafin a dire aya sai a katse. Wannan baya halatta saboda rashin ƙwarar ladabi ne. Ta yaya za ka katse maganar mahalicci kafin ya dire? Ka iya katse maganar wani jagoranka, shugabanka, darekta ɗinka yana magana, ka katse shi, zai yadda? Yana daga cikin ladabin karatun Ƙur'ani, idan kana karanta shi ka yi ƙoƙari ka ringa fahimtar wai mai aya take cewa. Shi suke kira tadabburi. Tadabburi, Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 38 aya ta 29. Yace kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati ulul albab wa liyatadhakkar ulul albab. Littafi ne da muka saukar da shi mai albarka dan mutane su dinga yin tadabburi. Afala yatadabbaruna alquran, can cikin suratu Muhammad. Yana daga cikin ladabin karatun Qur'ani, ka sanya Allah kawai dan shi kake yi, ba wai dan wani makhluki ya ce ka iya ko baka iya ba. La, ciro daga zuciyarka. Yana daga cikin ladabin karatun Qur'ani, wato kar a yi inda ake sowa, ake ta hayana, ake ta surutu. Kaɗan daga cikin adab kenan na karatun Ƙur'ani. Allah ka samu dace. Sannan idan ana karanta shi, kai da kake saurare bai halatta kai surutu, kai shuru. Domin Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In ana karatun Ƙur'ani, fastami'u lahu wa ansitu, ku yi shiru, da fata za a rahamshe ku, a cikin suratu wato Al'araf, aya mai tunda huɗu. Sannan kuma aljannu ma da suka ji ana karatun Ƙur'ani, da suka zo daidai wurin sai suka ce me? Ansitu. Wa istarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Suratul Ahqaf aya 29. Kenan Shiru na daga cikin ladabin karatun Ƙur'ani, ko kai ke yi ko kana sauraro. Allah ka samu dace. Na'am.
Yana cewa wasu sukan ajiye a sahu su tashi kuma a zo ana tsallakawa.
Wani kan zo masallaci sai ya aje Ƙur'ani a wurin da zimmar cewa wurina ne, kar ka zo, gashi na ma na aje Ƙur'ani wurin. To wani ai ba kana magana kan ladabin karatun ba ne, shi kansa Ƙur'anin ne ɗungurungum ya kamata a yi masa ladabi. Tambaya ta akan mai ladubba ne. To shi Ƙur'anin kuma laifi ne ka mai da shi mai tsare maka wuri. Ba ma Ƙur'ani haka. Wanda aka fahimci haka a matsayin Ƙur'ani yana masa gadin wuri, a ɗauke Ƙur'anin kuma a zauna wurin, sai a ce da shi abin da kai ba daidai ba. Kuna fahimta ta? Shi yasa hata na sha faɗa kusan ya fi sau shurin masaki cewa sanya karatun Ƙur'ani a matsayin amo na kira haramun ne. Mutum ya ɗauko ƙira'ar wani malami ya sanya a waya a matsayin ringington ko ringtone baya halatta, saboda dalilai biyar. Domin da ƙwanƙwasa ƙofa, da zuban ruwa, da baba ana waya, da kukan mage, duk ana kiransu mai ringington. To in ka sa karatun Ƙur'ani shi ma dai sunan shi ringington kenan. Ka haɗa karatun Ƙur'ani da kukan mage a suna ɗaya, ka yi zalunci. Daga wannan mahanga haramun ne ka sa Ƙur'ani a matsayin ringington. Ɗaya kenan. Na biyu, da wuya wanda ya sa karatun Ƙur'ani a matsayin amo na kira, da wuya lokacin da aka kira shi ya bari a dire a kai aya, katsewa yake. Haka ne ko baka bane? Sai ya katse, hello hello, ina jin ka, hello. Ƙur'anin kake katsewa. Mun dawo kan maganar mu ta farko kenan. Magana Allah kake katsewa ya miskini. Kuma kila an kira ka a rana sau 100, ka katse sau 100, ka sabi Allah sau 100 kenan a rana. La haula wala quwwata illa billah. To daga wannan mahanga haramun ne ka sa karatun Qur'ani a matsayin RT ko ringington. Biyu kenan. Na uku, yawanci waɗanda suka sanya wato ainihin Qur'ani a matsayin amo na kira ko ringington, idan ana karatun tsakaninmu da Allah, in aka kira su kai lokacin da in an kira su ba za ji karatun Qur'ani ba, hankalinsu na kan kiran ne ko yana kan karatun Qur'ani ne? Ko gaya min saboda Allah. Na'am? To ina faɗin Allah fastami'u lahu wa ansitu, ku saurare shi ku yi shiru, ina yake? Hankalinsa ya zama kasu. To daga wannan mahanga shi ma haramun ne ka sanya karatun Qur'ani a matsayin RT ko ringington. Kun gane? Na huɗu, mutum zai iya shiga ban ɗaki, ya shiga ban ɗaki wurin ƙazanta kawai, idan yana da wato ƙur'ani a matsayin amo na kira sai a kira shi, yaya za ka ji a ban ɗaki? Na biyar, sanya karatun ƙur'ani a matsayin amo na kira, ina ta maimaitawa, amo na kira ko ringington, mai da ƙur'ani kamar yaronka ne. Don shi aikin ringington, yalla bai fa ana kiranka, yana sanar da kai ne. Ok, wato ƙur'ani shine mai sanar da kai kenan. To da waɗanda dalilai guda biyar haramun ne a ɓangaren amsa tambayar ka kamar da ƙur'ani a irin wannan yanayi. Innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil. To ya kamata mu kiyaye. Tambaya ta gaba.
Ko wasu sukan sa idan ana sallah sai su ga ai Qur'ani ne ba su ne.
Wasu sai ka iska in ana sallah sun sanya karatun ƙur'ani a matsayin amo na kira. To da haka idan ana sallah sai a dinga samun ƙira'a, saboda haka ba za su kashe ba saboda ƙur'ani. To ai dama sun faɗa cikin laifin ne tukun. Ko dalilin sanyawa ai kun ji dalilai biyar sabo suka yi. To tunda aikin ku sabo kuka yi bayan Allah, Allah ya fi mana gaba ɗaya, ba ku da ma harsashi na cewa Qur'ani ake karantawa. Na biyu, idan ana karatun Qur'ani shiru ake yi, kuma a nan liman ke karatu, don me za ka raba hankalin mu biyu? Sai ka kashe wannan karatun Qur'anin, ba laifi kai don kai asalin aikin kake da laifin ai. Na tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam ya ce wanda ya karɓi gurin kuɗin gratuity za a fitar masa da zakka?
Menene gratuity? A fahimta ta, kuɗin da za a dunkula a baka a lokacin da kai bankwana da aiki, haka ne? Ka shekara 60 a raye ko ka yi shekara 30, ban sani ko da biyar ba, kaki sai ka yi mai ritaya. To sai a dunkulo a ce to ga wannan kuɗin sallama, shine kuɗin sallama, shine gratuity. Fansho kuma za ci gaba da baka, ina tsammani iya rayuwarka. Da haka suke ce mutum ya samu aiki pensionable, zai ke samun pensho da gratuity. To tambaya kai kan kuɗin sallama, akwai zakka? Farko, kuɗin zakkan nan ya kai nisabi? Barin tambaye ku, bana a naira nawa ne nisabin kuɗinmu ne? Kuna da shi a nan a rubuce? Miliyan nawa? Har ya kai miliyan 2 ko? To kun ga yadda kuɗin mu ke ci gaba da yin ƙasa. Watanni kamar 3 ko 4, uku kai, ina birnin Benin City a jihar Edo, a wani masallaci sai na ga sun rubuta, watanni 3 fa, suka ce nisabin naira 1,800,000 da 'yan kai ne. In abin da suka faɗa daidai ne, wata 3 zuwa yau an samu ƙarin nawa? Ko kuna maganar miliyan 2 yanzu kenan? Kuɗinmu yana tayin ƙasa kenan, haka ne? Allah ya haɓaka kuɗinmu. To idan wannan gratuity ɗinka da aka baka miliyan 3 ne ƙaddara a yau, to kaga miliyan 3 ya kai a fidda zakka har ma da ɗoriyar miliyan 1. Sharaɗi na farko, kuɗin ya kai nisabi, to ya kai gratuity ɗinka da ka samu yau. Sharaɗi na biyu, ya shekara ko kuwa? Ai ba sharaɗi dai ba ne ai, gafata malam. In ka samu yau, e ya kai, to amma ya kai shekara? Ƙaddara yau 4 ga watan Ramadan, yau 4 ne ko? Sai ka samu gratuity ɗinka naira miliyan 10 a yau, to baya za ka fidda zakka ba. Ka dubi hikimar musulunci da adalcin addini. In har kuɗin ya kai shekara dindi baka taɓa su ba, to kai mawadaci ne ai, ko kuwa? Amma ka ba kasuwar buƙata za ta cinye kuɗin, kasuwar hada-hada, kuɗin ba zai kai labari ba. Amma har in ya shekara, ba kuma kuɗin na cikin wani kejin da baka isa ka taɓa ba ne, kana ganin su amma ka kau da kai, kai mawadaci ne. Ban gane ko kun gane ba. To in har haka ne, shekara za ka fidda zakka, sai ka tara sharaɗi biyu. Amma kana samun gratuity yau, sai ka ce dama ana bi na bashin naira 9,900,000, nawa rage maka gratuity? To kaga gratuity halan halaku da wake maganar zakka ana. Saboda haka mai gratuity, kaji bayani, ya zamanto ya kai nisabi kuma ya shekara dindi kyam kyam, to daga nan ya zama abin da muke kira zakatable amount, zakatable, ya kamata a fidda masa zakka. In bai kai, babu zakka, in bai kai nisabi ba. Araftum? Kuma ya zamanto mallakanka ne, saboda baka fidda zakka daga dukiyar wani da ba kai ka mallaka ba. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambaya akan sahur ya ce yana cikin cin sahur sai aka kira sallah kuma bai yanke ba. Menene hukuncin azumin sa?
To ai idan har ka san lokacin da kake cin sahur, ka san lalle alfijir ya keto, to ai haramun ne ka ci gaba da cin abinci. Shi yasa duk musulmi yana da kyau kare kasa wani rabo, kaso mai tsoka na ilimin fitowar alfijiri. Ba sai ka dogara da ladanan unguwarku ba, ta yi kila ba shi da ma ilimin sanin lokacin shuruk da kuma buzughul alfajr. Araftum? Da haka idan kana da yaƙini lalle alfijir ya keto, to dole haramun ne ka ci abinci, domin Allah ta'ala ba haka ya ce ba. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt asl al-fajr. Ku ci ku sha, farin zare ya bato, farin zare ya dan me zaka ci? Amma idan baka da tabbas ne, kai dai ka san dai alfijir bai keto ba ka fara ci, ba tabbas ke gare, to kai amfani da asali. Asali shine bai keto ba tukun, sai ka samu yaqini. Tambaya ta gaban akwai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To daga nan tambayar ta tsaya haka. Eh, kaso haka.
Yar uwa ta ce ta samu iskali. Bayan an sha ruwa ta je ta yi shiri ta yi sallar magariba, sai ta ga al'adarta. To bata sani ba a lokacin ne ko kafin lokacin ne.
Baiwar Allah ce ta gamu da matsala, kamar da kace iskali, ta sha ruwa ko?
Na'am.
Ta sha ruwa bisa mai a zuciyarta, bisa cewa jini ya zo ko bai zo ba? Tana da wannan ilimin? Saboda haka menene asali a nan? Al'asulu bara'atu zimma, asali shine babu jini kawai. Ta yi amfani da abin da yake waƙi'i. To amma da ta tafi sai ta ga jinin, ta ɗauka lokacin ya zo, ta huta, amma kuma ta ɓarar da azuminta, ta zauna lafiya. Sai in tana da wani dahir da ya tabbatar mata, eh, dab da faɗin rana na ji alamar zuban jini kuma ya kai haka, to nan tana da yaƙini. Kun fahimta kuwa? Amma babu wannan yaƙinin, ta gan shi ta ɗauka ya zo ne kawai bayan wannan lokacin. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Tambayoyin nawa kenan? To akwai tambaya da take yawo cewa malam, menene hukuncin shan ruwan sanyi lokacin sahur, afan lokacin buɗe baki? To a wannan tambaya ta fi kama da tambaya irin ta likitanci, ba ta addini kai tsaye ba. Kun fahimce ni? To da haka na tuntuɓi ɗaya daga cikin likitocinmu, kuma gashi nan a halarce. Na ce ka binciko mana menene matsayi ko yaya hali na idan mutum ya yi azumi, kayan ciki ya takura, sannan ka kora ruwan sai wasu ruwan kankara suke sha. Bayanin da masana suka bayar shi zai ba mu harsashin gaya maka hukunci a shari'ance. Zan ba Dr. Garba, shugaban asibitin Al Medical Center da ke nan Kundila, ya ba mu amsa. Allah ya sa a dace, ko in ce hanyar Maiduguri ba Kundila ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan tambayar da aka yi dangane da shan ruwa, musamman ma ruwan sanyi a lokacin shan ruwa, abu ne da bincike nuna cewa gaskiya akwai illa matuƙa. Illolin ma suna ɗan dama, amma sai mu taƙaita don lokaci. Na farko dai, ruwan sanyi idan har an sha shi, abu ne da ke faruwa magudanan jini da ke cikin jikin mutum sai su takura, sai ka ga ciwon ciki sun fara, ka ga babu sukuni wajen narkar da abinci da aka ci. Za kenan za ga mutum ya tashi ya je an yi kiran sallan isha ko tarawih, ya rasa natsuwa. Kullum yana abin nan kaman ya sa hannu ya amayo da abin da ke cikin cikinsa don ya samu sauƙi. Don haka shan ruwan sanyi musamman ma a lokacin shan ruwa ba abu ne da hankali ya yarda da shi ba wani abu wajen likitanci. Don haka sun ba da shawara da ɗan dama. Na ɗaya dai, me ke kawo abin nan shan ruwa? Duk wanda yake abin nan ya kamu da ƙishi, za a ga cewa duk lokacin da ya samu ruwa ya fi son ya samu ruwan sanyi. Amma abin da ya fi shi ne ya samu ruwa daidai, zafin bai kai ga abin da ya wuce zafin ɗaki ko jikin mutum ba. Ko kuma ya yi ƙoƙari a sami ‘ya'yan itatuwa ko ganyen salad, duk suna ɗauke da ruwa wanda za su taimaka. Asali ma dai issue ɗin yakan faru ne tun daga lokacin da aka fara sahur. Mafi yawan mutane za ga wani lokaci sukan fara da shan shayi ko kuma kofi. Wayannan shayi da kofi suna ɗauke da sinadari wanda ake kira caffeine, wanda shi yakan taimaka wajen yawan fitsari wajen ɗan adam.
Fitsari ba shi kaɗai ba ne, akwai sinadarin da ke jikin ɗan adam wanda ake kira sodium, za ka sa fitsari shi. Idan ba je ko ina ba, musamman ma wannan yanayin da muke ciki na zafi, za ga mutane su fara fama da ciwon kai, kasala, har wani lokaci ma in abin ya kai ga wani misali haka na har za ga wasu har suna iya faɗuwa su suma. Don haka duk cikin shawarwarin da aka bayar, musulunci ta zo abin nan ya zo da nashi tun da farko, shi ne mutum ya sami ko ruwan sanyi ya watsa jiki. Wannan yakan taimaka wajen sanyaya jiki da rage zafin abin nan dehydration da mutum ke abin nan ke fama da shi. Don haka an ba da shawara idan mutum zai sufur ko lokacin shan ruwa ya nemi kayan itatuwa, musamman ma kankana wanda ake gani ɗin nan, don kashi 90% na kankana ruwa ne. Kuma idan har aka nan aka haɗa shi ko kuwa ka sha shi, insha Allah zai taimaka wajen harkar abin nan kishi. Amma idan mutum ka ce za ka abin nan za ka yi tafiyar da harkokin kwantar da kishinka wajen shan ruwan sanyi, za ga ka ita sha, ka ita sha, ka ita sha har ciki ya takura, ka rasa inda za ka sa kanka. Wannan illa ce babba da zai abin nan haifar a jikin ɗan adam.
Masha Allah.
Fatan da wannan
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To mun gode ƙwarai Dr. Garba da waɗannan bayanai a likitance, kuma ƙaruwa ce babba gare mu. Qur'ani ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Musulunci ya yarda da takhassusi, keɓewa da mutum yake da shi, specialization. To tunda haka ne kuwa, to sai mu ga to mai musulunci ya ce kiwon lafiya kare lafiya, ko ba haka ba? Kenan muna ba da shawara bisa yadda muka ji a nisanci shan ruwan sanyi, musamman waɗanda suke sa ruwa a ƙanƙara har ya zamanto ya yi ƙanƙara kamar dutse, musamman samari masu ƙwanji a jika, daga ana tauna ƙanƙara ya nuna maka ƙwanji kenan. Wannan kuskure ne kamar da aka, saboda yau da gobe ta ƙi wasa. So a yi aiki da abin da muka shawarwari, Allah kuma ya datar da mu. Amsoshi kenan guda biyar, Allah ya waffaka mu. Kafin mu je ga ayan mu ta gaba, aya mai lamba nawa? 40 da nawa? Uku. To ina son mu koma kan aya ta 41, muku ƙarin sharhi akan kalmar umma. Wace aya ce? Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Aya mai lamba 41 a cikin suratu an-nisa. Kalmar umma yana daga cikin tsarinmu a tafsiri. Kalma in ta zo, mu zagaye ƙur'ani mu ga a wani yanayi ta zo kuma me alaƙata da wannan wurin. Kun san na sha irin wannan. Kalmar umma mun riga mu ce tun jiya, takan zo tana da fassara ɗaiɗai har guda tara. Kuma wannan shi ɓangaren ilimin tafsiri ne kai tsaye. Kalmar umma, umma takan zuka idan ka ce al'umma, me kake nufi? Jama'a. To amma a ƙur'ani al'umma kan zo a ma'ana guda tara, kuma kowace daban da wanda kake nufi. Kalmar al'umma takan zo a ƙur'ani, da fata an gane ko? Amma tana nufin gungun mutane kawai, usbatun, usba. Misali Allah ta'ala ya faɗa yana cewa kazalika ja'alnakum la, wato a tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ai tilka usbatun kenan, gungun jama'a ne sun riga sun wuce.
Za ka samu wannan ma'anan umma a wuri na farko. Wannan kuma aya za ka same ta cikin Bakara, wato aya mai lamba 134. Bai kafin nan ma, wa min zurriyatina ummatan muslima, suka ce ana nufin usba, ya Ubangiji a samar da gungun mutane cikin jama'a, amma umma Allah ya ce a cikin Bakara aya 128. Aikin na biyu, kalmar umma takan zo a Ƙur'ani kuma ana nufin milla, addini ake nufi. Misali, kana nasu ummatan wahida, ai kanu ala millatin wahida. Suka ce umma Allah ya faɗa, amma yana nufin addini ne cikin Bakara aya 113. Haka kuma Allah ta'ala ya faɗa inda kalmar umma ta zo amma ana nufin addini a sura mai lamba 23 aya mai lamba 52 da sura 21 aya mai lamba 92. Misali ya ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hadhihi millatukum illa wahida, a cikin suratu al-mu'minun. Kuma ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Nan ana nufin addini ne, milla ake nufi. Wuri na nawa kenan? Na nawa kenan ya jama'a? Wuri na uku, umma kan zo a Ƙur'ani amma ana nufin tsawon lokaci. Allah kira shi umma. Misali, Allah na ce wala in akharna anhumul azaba ila ummatin ma'adudatin. Haka ne, inda za mu jinkirta makafirai azaba zuwa wata umma, ana nufin lokaci mai tsayi, amma umma Allah ta'ala ya ce cikin suratu Hudin aya ta 8. Haka kuma cikin suratu Yusuf aya mai lamba 45, Allah ce wadda kara ba'da ummatin, sai wannan mutumin da ya je fada sarki sai ya tuna, amma ba'da ummatin, karka ce bayan al'umma ake nufi, la, bayan tsawon lokaci sannan sai ya tuna, amma umma ta Allah ta ce. Ina fata kun gane ko? Umma kan zo a mataki na huɗu a Qur'ani a ilimin tafsiri, ana nufin mutane, ba gungu ba, wata jama'a ka ƙauman. Misali, an takuna ummatun hiya arba min umma, dan an yakuna qaumun arba min qaumin kenan cikin suratul Nahl aya mai lamba 92. Umma takan zo a Qur'ani a fassara ta ana nufin wani mutum jagora, abun koyi. Misali, Allah ya faɗa a sura mai lamba 16 aya 120, ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanita lillah. Ibrahim ya kasance al'umma. Al'umma abinda ake nufi abun koyi, amma gashi kuma umma ya kira shi. Misali, ay rajulun yuqtada bihi. Araftum? Kalmar umma kan zo a mataki na shida, ana nufin al'ummomin da suka riga suka shuɗe sun tafi. Allah ya ce wali kulli ummatin rasul, ay li kulli al-umamil khaliya rasul, cikin suratu Yunus aya mai lamba 47. Al'umma kan zo a ƙur'ani ana nufin ummatu Muhammadin Rasulullah, mu kenan. Misali, kuntum khaira ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma. Ana nufin ulma anan ana nufin musulmi, mu kenan. Allah ka ba mu wannan darajar. A cikin suratu Ali Imran aya 110. A mataki na takwas, umma kan zo ana nufin kafare ne kawai. Misali ka kazalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun, suratul Ra'd kenan aya mai lamba 30. Haka muka aiko ka ya manzan Allah cikin wata al'umma a wanda sauran al'ummomi sun riga sun wuce kafin su. Suka ce ana nufin kafiran Makka ne a lokacin. Araftum? A kewaye na tara, kalmar umma kan zo amma ana nufin halitta ne kawai. Gashi kuma umma Allah ta'ala ya ce, misali, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'ir yatiru bi janahi illa umamun amsalukum. Ba za ka taɓa samun wata dabba a ban ƙasa ko tsuntsu da ke fiffikawa ba face su ma wasu halittu ne da suka wuce kafin ku. Za ka samu wannan wato a cikin suratu Al'an'am aya mai lamba 38. Yana daga cikin tsarin da nakan bi shi daga littafin al-Imam Damagani, Al-Wujuh wan Nadha'ir, sai ɗauki kalma ɗaya a duniyar tafsiri, ce to tafsir wannan kalma da ka fassara ta, ka dubi waɗannan alwujuh kaza, ina za ka kai, ina za ka kai? Kamar na sha baku misali, na ba shi shawara Ya nemo maganin shawara. Ku duba da kyau. Kalmar shawara ta zo aure nawa? Rubutun da bambanci ne? Shawara. To amma shawarar farko nasiha, shawara ta biyu ciwo. Cikin biyun wanne kake so? Ta farkon mana. To amma kalma ɗaya ce, na ba shi shawara ya nemo maganin shawara. Kun gane ko? To wannan shine alwujuhu wan nadha'ir. Wannan na mai da mu baya kaɗan ne saboda faɗaɗa wannan, sai mu je ga karatunmu, wato ainihin wa iyyakum, aya ta 42 da biyu ne ko da uku ne? Iqra ya qari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Allah tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu buwaye gagara misali a cikin wannan aya mai lamba 43 a cikin sura ta 4, suratun Nisa. Allah ya gindaya mana dokoki ya ba mu ikon kiyaye su. Ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Nan Allah ya kira ka da suna mafi daraja, bai kira mu da sunan ƙabilar mu ba ko ƙasar mu ko jihar mu, lalala, duk wannan ba shi da wata fa'ida in dai ba a da imani. Domin ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu sai in kuna musulmi. Bai ce wala tamutunna illa wa antum hausawiyun fulaniyun, lalalala, illa wa antum muslimun. Araftum? Ya ku waɗanda suka yi imani, la taqrabus salata, kada ku kusaci sallah ko kada ku kusanci sallah. Wa antum sukara, hadha hal, ay halu kaunikum, alwaw haliya, alhali kuna cikin hali na maye. Kaga giya kenan. Wannan aya na daga cikin farko-farkon ayoyin da suka sako a farko-farkon musulunci, lokacin ba a haramta giya ba, sai a sha ta aje a yi sallah. To ba a hana su sha ba tashi ɗaya, saboda sabo turkin wawa ko? Wai ya ce azizun alaina tarku ma na ta'awwadu, yana mana wahala barin abin da muka saba. Azizun alaina tarku ma na ta'awwadu. To sai Qur'ani yayi abin da suke kira al-uslubu tadriji litashri', uslubi na yin sannu-sannu har imani ya zauna. Tana daga cikin ayoyin da suka zo, Allah ya ce kar ku kusaci ainihin sallah bayan kuna da maye. Kenan ba ce da su kar ku sha ba tukun, a lokacin ba a ce kar a sha ba kai tsaye. In kun sha to lokacin da kuke cikin tambele kada ku kusaci sallah. Daga baya kuma aya ta sauko gidigat, khalas, haramun ne. Sai na Umar ya ce ya Ubangiji ka saukan mana da aya warkan kan giya. Kuma aka sauka a ƙarshe Allah ce fa hal antum muntahun, kun daina? Suka ce bala intahaina. Kenan a nuna mana komai da tadriji, kuma wannan za mu sami uslubi na karantarwa.
Baka zuwa ƙauye da mutane ba su san tauhidi da kaza kaza ba ka fara magana wani kafiri ne, wani bai gane. La akhil karim, fara musu a hankali mana. Fara a hankali. Ka je ne ba su san menene lahallari ba, ba su san nahu ba, ka dinga zazzago musu hadisi kana musu li'irabi, ba mahallin ba ne. Mutane ka yi a hankali a hankali. Na taɓa gaya muku mun taɓa zuwa wani ƙauye cikin ƙauyukanmu a nan Kano da daɗewa. Sai mutane suka ce ai waɗannan yaran fa ai 'yan shi'a ne, wai mu ne 'yan shi'a. Sai suka ce ai 'yan shi'a ku kalle su suna ɗora hannu a ƙirji, kaga ba su zama shi'a ba kenan shi. Ina suke da ilimin? Saboda haka ƙauyawa mu kuma mun je muna son mu yi wa'azi a fahimce mu ne. To kuma gashi an yi mana jifa da mummuna abu. Sai na ce da samarin da muka ce tunda dai an ce suna ɗora hannu, kowa ya saki hannun shi. Ko mun yi laifi ne? To abunka da yara 'yan komaji akar makalla mu bar sunna ce wata sunnan za mu yi. Kaji ku wata sunnan za mu yi. Na ce duk ku saki hannunku. Da muka saki sai haka ɗan kuma yi magani, aka ce ashe ba su ba ne, gashi duk kuna musu ƙarya kun ce su ne, to hannunsu a saki. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kun gane ko? Haka shekara kamar 10 mun tashi daga Port Harcourt zuwa High Sea, wani garin wani sarki cikin sarakunan ainihin kabilar Ijo, Amanyanabo. Duka duka za ka hau jirgin nan mai masifar gudu mai suna flying boat. Muka je fadan shi, basarake ne, mun samu labari ya mutu tun wajejen 2000 da kusan ina jin 10 ne ba. Ya mana maraba ya ce aini masoyin musulmi ne, basarake ne amma kafiri ne. Dan ya nuna mana yana hulɗa da musulmi sai ya ɗauko mana takarda ko in ce littafi ga sa hannun mai martaba Sarkin Zazzau Shehu Idris Marigayi, Allah ya ji kanshi. He is my friend. Aka mu saki jiki kenan. Tun ga ɗaya daga cikin iyayen mu sarakunan mu sun masu juna. Saboda ku kwantar da hankalinku. Ina maraba da ku, kuma ina so ku yi sallar da kuke yi a fada, a wannan fadan nake so ku yi sallah, kuma fadan cike da gumaka. Kuma yace shi an za a yi sallah. Yace to aiki ya gama yau. Nan ma yan wasu suka ce gaskiya malam ba za mu yi. Nace gunki kuka bauta? Fa aina ma tuwallu fa thamma, ba ku da hikimar da'awa ne? Ku yi sallar gunkin kuna hararanta da sai ku tura abin banza ma wallahi. Hikima ƙwarai da gaske ta zama sutura mana, ita kuka bautawa? Muka yi sallar masarkin kuma na kallon mu. Ƙarshe sai ce na ba su ƙatoton fili su gina masallaci a wurin. Allah. Amana yambo na bakana kenan. Muka je muka ƙatoton fili. To kaga da mun ce kai kafirin banza kaza kaza kaza, kaga babu hikima. Wa ina nufin mu daina komaji, mu daina ƙoƙarin kashe sauro da bindiga da Allah. A kun gane Hausar? Sauro ka ɗauki ƙatar sanda sai dam sauro? Ba hikima ya akhil karim. Likulli maqamin maqal wa likulli maqalin maqam, likulli zamanin rijal wa likulli rijalin zaman. Araftum? To nan ina tabbatar muku haka muka kare muka bar fadansa, wanda daga baya ni na je na samu mai martaba Sarkin Zazzau a lokacin, Allah ji kanshi, na ce ga abin da ya faru. Abin da nake cewa irin wannan misalai suna nan da yawa na hikima. Haka mun taɓa samun maguzawan da suka ce za su yi sallah amma su ba za su bar giya ba, su abin da ke ba su wahala kenan. Muka ce ku ci gaba da shan kayan ku, in dai kuna sallan za ku batta. Haka ne? Ina da misalai da yawa irin wannan. Wa bil misal yattadihu al maqal, ta hanyar buga misali abin da kake so ka fara ake bai na ƙarƙashin wannan aya. Shi kuma wannan wani yaro ne a garin Uromi a jihar Edo ta yanzu, garin Ishan ne. Ya zo same ni ce malam yarinya ce zan aure ta, amma iyayen sun ce mun yadda ta musulunta, amma kafin ta musulunta sai ka kawo mana katan katan ɗin giya. Na mance ko katan nawa ya ce. Ta je ta yi musuluncin, amma kafin haka ba mu giya.
Shine bride price a al'adarsu, shine kamar sadaki a wurinsu. To shine zo ya tambaye ni, ya ba da giyar ta musulunta ko ya hana giyar ta ci gaba da zama a kafirci? Ku ba na amsa ku. Kuka ce a ba da giya? Kun faɗa? Ah, yau ai ba halatta ta muka yi ba, mun yadda haramun ce giya. Innamal khamru wal maisir har zuwa ƙarshe haramun ne ko? To amma ai magana kake irtikabu akhaffi dararain menene wajib. Idan ga matsala babba ga ƙaramar matsala, in zaka iya tunkuɗe babbar matsala da ƙarama ka yi mana. Zamanta a kafirci shine babbar matsala. Shan giyanta eh matsala don haramun ne, amma ƙaramar matsala inda zaka kamanta. Ba haka ba ne? Da haka suke cewa idza ta'arada al-aham wal muhimmu fattaqdimu lil aham. Idan muhimmi da mafi muhimmanci suka haɗu, ka ɗauki mafi muhimmanci ta musulunta. Yace je ka ba su giyar, wata ran za su batta idan ta musulunta musulunta. Amma giya haramun ce, halatta ta kafirci ne, amma an sami abubuwa ne guda biyu da suka haɗu. To kar ka zo ka ce za ka yi komaji ka ce kai sai la hikima da tartibi. Hikimar alaƙar waɗannan misalai da wannan aya, na fata an gane ko? Kar ku kusanci sallah wa antum sukara. Kaga ba ci aka ku sha giya ba. In kun sha to kar ku zo sallah. Ɗaya daga cikin matakan haramta ta, har daga ƙarshe aka ce to haramun ne kuma daga nan har kiyama ta tsaya haramun ne shan giya. Hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san me kuke faɗi. Saboda ita giya a matsayinta na ɗaya daga cikin wato ƙwayoyi, wata hukumar binciken haɗarin ƙwaya da ke jihar America a Maryland ta wallafa wani rahoto mai ban tsoro inda take bayanin illar ƙwaya wajen cutar da jini da zuciya. Takan haifar da hatta mugun palpation a zuci, har ma takan haifar da bugun zuciya. To giya ita ce uwar gaba wajen ƙwaya ai, ko ba haka ba? Don takan cire hankali, takan raba mutum da fahimtar abin da ake kira dahir a rayuwa, takan mai da mutum ƙasƙantacce. To haka kuma duk wata ƙwaya da ake sha ba ƙaramin bala'i ba ne. Ya matasanmu da kuka samu jarrabawar shaye-shaye, mu ji tsoron Allah. Shaye-shaye da ƙwaya kan mai da mutum ƙazami, ko shakka babu. Ka kalli duk yaro ɗan ƙwaya za ka iska wani irin gaja ƙazami ne. Ƙwaƙwalwarsa takan buga, ba zai iya taɓuka komai a duniyar karatu da ilimi ba. Mutuncinsa kuma ya zube, don ba wanda zai ɗauki yasa ya aura maka ita. Kana ɗan ƙwaya ɗin karatu ba ka iya yin komai. To akwai yiwuwar iyaye ka rena su, ita kanta sallah ba za ta sa don baka da tsarki, to sannan baka da mutunci. To shine har suke faɗa a wancan rahoto na jihar Maryland cewa kashi ko 80 ne cikin na rigimar abin da suke kira wai domestic conflict, rigima a gida miji da kima, suka ce giya ce da ƙwaya. Su kenan iyayen ci gaba. Kuma suka ce kashi wajen 70 ko nawa ne, na manci dan da dadewa ne, na masu zuwa gidan kurkuku a America yawanci 'yan ƙwaya ne. Kuma ni na gani a gidan kurkuku a birnin Huntington a jihar Pennsylvania 2017. Aka tara min su a watan Ramadan, 'yan birnin Philadelphia ne. Wani sai da ke wallahi I'm into marijuana, marijuana kusan ba America, ni na shan ƙwaya ne. Shine kawai na ɗan sa wuƙa na gama wannan rayuwarsa misali. Kuma wallahi da suka shiga kurkuku malin sai suka gyaru, suka koyi addini, abin zai baka mamaki. Amma abin da nake cewa kashi mai tsoka ƙwaya ce ta kai su. Yanzu gashi kwayan nan ta shigo mana kanon nan. Kuna tsammanin yawan sace-sacen waya duk ba tasirin ƙwaya ba ne? Ai musiba ce. Akwai ƙabilun da suke sha'awar sai sun ɓata ƙwaƙwalen 'ya'yanmu da ƙwayan nan. Ku kun san su ai, suna nan suna yi. Na je Kifi can jihar Nasarawa dab da azumin nan, suke gaya min za ka ga mutanen nan wasu su inyamurai ne, wasu su duk sun cika garin, suke cewa da shaguna na ƙwaya, kuma abin yana damun su. To haka mu ma a nan Kano. Hikimar shigo da wannan, tunda Allah ta'ala ya ambaci giya, ita ce khamr uwar mai uwar laifi. Sai ka iske wasu sun ji sun buɗe shaguna a unguwar musulmi a ƙauyuka, ka ɗauka abin kirki ne. Idan sun sai da ƙwaya mai kyau kashi ɗaya, yawancin sauran ƙwaya ne.
Ɓata ƙwaƙwalin 'ya'yan musulmi ne, kuma waɗanda ke taimakawa mu ne. Inda hukuma za ta ɗau mataki ta magance irin waɗannan illar, misali ko da a nan Sabon Gari ne, mutanen mu za su ba da goyon baya ba. Mu ne masu laifin mu, saboda duk wanda ya samu daman yi, dama aka bashi, sai bango ya tsage kadangare ke samu mashiga. Sai kaga sun buɗe shagon sai da ƙwaya, kaga muna layi da safe saboda samun bulus. To ku sani shanin ƙwayan haɗari ne. Ina fata an gane ko? Magana kita da magana, wata ran zan tafi Ghana a MM2 MM1 a Lagos, sai ga wani yaro ma'aikacin NDLEA ya san ni, ya zo ya gashe ni, wato hukumar faɗa da ƙwayoyi kenan ko NDLEA. Sai ce, "Malam, wannan aiki na ga halin da muka samu kanmu." Na ce, "Kamar ya?" Ya ce, "A nan na kama mutumin da zai hau jirgi da cocaine, na kama shi, na kai shi gaba. Amma malam, abin mamaki, sati na kewayewa sai ga wannan mutumin ya zo zai hau jirgi ya wuce. Yake ce da ni, 'Oga, na me wey you catch last week. The broken, na me wey you catch last week. Ni ne ka kama satin da ya wuce na, ni ne oga." Ya ce, "To malam, me zan yi da shi?" Ashe in ana son a yi faɗa da rigiman, sai an haɗa kai, a daina son zuciya, a kawar da cin hanci da ɓanna da sauransu. Na'am, wani mai bincike yana bayanin abin da ya sa wai a Najeriya ba a tsawon rai, longevity. Ya ce 'yan Najeriya yawanci ba sa wuce shekara 55. Na ce, "A bakinka ba? Mata suna shekara 63 su mutu." Sai ce daga cikin abin da ke jawo ba a samun tsawon rai a rayuwa, wai daga ciki akwai shan ƙwaya kuma da cin hanci da corruption. Na ce, "To dama dama wannan ne." Wannan lecture a Abuja, na ce kai wannan magana ni a garinmu Kano akwai unguwar da na je a Sharaɗa satin da ya wuce kafin da zo nan garin naku, na je ta'aziyar wani dattijo, ɗan shi ya ce, "Malam, shekaransa yau 130." So ina kuka samu alƙaluman cewa ba a kai shekara 55? Amma dai abin da yake cewa daga cikin illar shaye-shaye na tasiri wajen kashe mutane. Ai abin da ake nufi, domin in mutum a ƙwaƙwalwa ta buga baya aiki, ko da yana da rai, ai kusan matacce ne ai, tunda ba shi da productivity, ba shi da intajul amali. La taqrabu salat, mu koma kan ayar, kar ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye. Ai maye Allah ce. Hatta ta'lamu ma taqulun, sai kun san me kuke faɗi. Ɗaya kenan. Wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Haka kuma kar ku shiga masallaci kuna cikin janaba, illa abiri sabilin, ai illa an takunu mujtazit tariq, sai dai idan masallacin sai an keta ta ciki a wuce, sai dai in wucewa za ku yi. Me wannan ke nuna maka kenan? Idan mutum ya zo ba hanyar da za a bi, sai ya bi ta cikin masallaci ya wuce, yana da janaba, ya halatta yi haka. Amma inda masallaci ke da tsari, ba wajen wucewa ba ne, kama za ka tinkari wannan wurin ba. Amma in ta kama, haramun ne mutum mai janaba ya zauna cikin masallaci, sai dai idan wucewa zai yi. Shine ma'anar ayar, illa abiri sabilin, sai idan za ku gitta ne ku wuce. Hatta taghtasilu, sai kun yi wanka tuku. Wanka daga me? Daga janaba. Annabi kan yi alwala wajen wankan janaba, don mu san yadda ake wankan janaba. Yakan yi alwala, kuma in yi alwala, kafin ya wanke ɓangaren jiki sai ya shigar da kafa. Malamai sun yi saɓani, sukan ce a'a, in ya zo wanke kafa a jinkirta wanke kafa sai ƙarshe. Wata ruwaya ta ce duk nan take za a haɗa su. Sannan sai ka sa hannunka farko, sai ka wanke hannu tukun, shine farko. Na'am. Sannan kai alwala, sannan ka sa ruwa ka sa a cikin usul sha'ar, ka tsatsafi gashin kanka. To dole ka hango wannan, Laraba suna da gashin kai malwace sabanin mu misali. To sai mu kamanta haka. Sannan sai ka kwara ruwa ɓangaren ka na dama, ɓangaren hagu, sannan ka game jijjiki da ruwa. In kai wannan wankan janaba ya tabbata. Kuma wannan shi zaka kamanta ma hatta gawa in ya mutu. Araftum? Saboda haka sai in kun yi wanka tukun. Wa in kuntum marda, in ku kun kasance ba ku da lafiya, au hadha litanwi', imma hadha wa imma hadha. In kun kasance ba ku da lafiya, au ala safarin, ko kuna cikin hali na tafiya, au jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko ɗayan ku ya fito daga ba haya, an gane ko? Au lamastumun nisa, ko kun kwanta da matayenku, shine lamastum. Kuma falam tajidu ma'a, Ba ku samu ruwan da za ku yi wanka ba, to menene abin yi? Fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama, ku tunkari fuskar ƙasa, shine sa'idan. Kenan ƙasar taimama ba ruwanka da cewa to ai a ƙasan ana ta ba haya, sai mu ce ba ruwanmu da wannan. Fuskar ƙasa ce abin lura. Idan fuskar ƙasar akwai najasa, ƙarƙashin na da tsarki, ba ta halatta a yi. Ana la'akari da fuskar ƙasa. Magane ko kun gane ba? Saboda Allah ya ce ku tunkari fuskar ƙasa, shine sa'idan, domin sa'idan ma sa'ida ala wajhil ard. Amma ba za ka yi taimama ba da wannan jigo na masallaci, gashi kun gan shi? Ka iya taimama da shi? Ku ban dalili. Suka ce domin aikin ɗan adam ya canza samun fuskar ƙasa, babu rere a jiki. Araftun? Haka baka ɗaukan dutse ka ce da shi za ka yi, tun da ba rere babu ƙasa a fuskarsa. Amma fuskar ƙasa in akwai ƙiri-ƙiri, akwai ciyawa, za ka yi, don sa'id ne. Na fata kun fahimta ko? Ana la'akari da fuskar ƙasa wanda sana'ar ɗan adam bata canza ba. Fuskar ƙasa ce amma an sa tiles, aikin ɗan adam ya canza shi. An sa siminti to. Ko zamanin kakanninmu a baya to an sa makuba to, inda kun tuna makuba yau. Kaga ba za yi. Araftum? Saboda Allah ta'ala ke cewa ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan, ku tunkari fuskar ƙasa tayyiban mai tsarki. Me za ku yi? Famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskokinku, wa aidikum, da hannayenku. Inna Allah, tabbas Allah, kana ya tabbata afuwan, mai yawan afuwa ne. Allah kai mana afuwa. Kuma kun sani ya tabbata a hadisi, idan goman ƙarshe zo za mu ke cewa me? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allah kai mu lokaci. Allah mai yawan afuwa ne, Allah kai mana afuwa, ghafuran mai yawan gafara ne. Ka karanta aya ta gaba? Hanal waqt, lokacin rai to shikenan. Ubangiji ka azurta mu karatun Qur'an da ya kamata ya Allah. Barakallahu likum. Allah ka samu dace game da dace. Sannan akwai dan uwanmu Alhaji Tahiru mai attijara, ba shi da lafiya, mun samu labari yana kwance a asibitin Malam Aminu Kano. Allah ya tada kafaɗin shi, ba shi lafiya. Sannan muna addu'a ga 'yan uwa da ke ɗaukan nauyin wannan tafsiri, ga sunan da yawa, da waɗanda suka ba mu gudunmuwa ta fuskar kuɗi da shawarwari wajen harkar wannan ɗauke-ɗauke. Kuɗi mai yawa ake kashewa a cikin wani abu wanda har yanzu ba mu kai ga matagar da muke buƙata ba tukun. Sannan kuma ɗazun ɗalibai na da ke America, su kuma na turanci jiya sai suka kira suka ce, "Malam, muna tare da kai a tafsirin English da kake a AKTH, amma sai kake tambayar waɗanda ke zaune a Kano a gabanka ko amsa min tambaya. We are together with you, glued to our internet. Tambayar in za ka yi, ka turo mana tambayar, za mu amsa maka daga nan." Suka ce kuma jihohi wajen fiye da wajen guda 10 a USA suke kallon tafsirin. Wannan ba aikin wani ba ne, aikin Allah ne. Allah ka tsarkake. Haka kuma su ma ɗalibanmu da suke ainihin Europe, irin su Germany da Norway, ƙasashe kusan guda 10 a yanzu. Wannan abu ne daga Ubangiji, muna roƙo ya tsarkake aikinmu, ya yarda da aikin, ya kuma karɓa mana. Da haka duk gudunmuwar da ka bayar wajen wannan aiki ya tafi, za ka samu lada, gudunmuwa da halartarka da addu'arka da aljihunka da shawara da taimakonka. Waɗanda ke ɗaukar nauyi a kafofi da yawa, FRCN Kaduna fiye da shekara 20 suke yi, da irin su ainihin Express da ainihin Freedom, wanda zan iya tunawa kenan a gida, da irin su na'am Moloni a can Kefi a Nasarawa State, da kuma ainihin ina jin a Vision da sauransu dai misali. Allah ya karɓa mana ya samu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.